Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 21 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika muna roƙo ga mabuwayin sarki mahaliccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Sanin kowa ne a wannan rana ta 21 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 kotun sai da yawo ta saurari ɓangarori biyu da ke jayayya game da al'amarin Jamhuriyar Nijar sakamakon faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin da ya gabata, inda waɗannan sojoji da suke yunƙurin kifar da demokaradiyya suka shigar da ƙarar cewa takunkumin da aka sama wannan ƙasa tamu ba bisa ƙa'ida ba ne. To alhamdulillahi ɓangarorin biyu an saurare su, inda lauyoyi waɗanda suke ƙare waɗannan sojoji suka yi nasu bayani ta hanyar nuna irin mawuyacin halin da Jamhuriyar Nijar ta tsinci kanta ciki sakamakon raɗaɗin waɗannan takunkumai. Kowane daga cikin lauyoyin ya yi bayani dalla-dalla game da ɓangarori daban-daban waɗanda ke fuskantar matsaloli, kamo daga taɓarɓarewar tsaro, tattalin arziki, taɓarɓarewar lamarin kiwon lafiya da dai sauransu. To daga cikin sato kasa katsin da aka yi ta yi tsawon waɗannan kwanaki 3, wanda wani al'amari ya kwaru marasa daɗin ji wanda ba sabon ba a tarihin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, shine asara ɗimbi da muka yi ta rayuwar wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu da adadinsu ya zarce kima, wanda kwana tashi bayanai sai ƙara hitawa hili suke yi. Amma duk da haka waɗannan sojoji sun kasa samun kuzari ko ƙarfin gwiwa su hito su bayyana ma al'umma menene gaskiyar abin da ya faru. Yayin da a ɗaya ɓangare ake ganin wasu ma'abuta shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux da ake ce ma blogger, suna yin abin da ake ce ma infography, su ɗallaka wasu 'yan hotuna su ce ƙarya ce, fake news ne da dai sauransu. To alhamdulillahi, bunne-bunne dai ta ƙi bunnuwa. Duk da ƙin hitawar da sojojin suka yi su yi sanarwa su gaya ma mutane gaskiyar abin da ya faru a Tasalatan da kuma menene suke fargaba, menene suke tsoro na su bayyana ma al'umma abin da kenan yana faruwa. To yau ɗaya daga cikin lauyoyin nasu ya fashe kwai, inda cikin bayanan da yake yi a matsayin hujja wanda yake son ya nuna ma shugaban ita wannan kotu ta sai da yawo cewa ga irin halin da ake ciki na raɗaɗi wanda ya kamata a tausaya ma Jamhuriyar Nijar a ɗebe mata wannan takunkumi. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya yi zancen irin hare-haren da a cewar shi kowace rana ta Allah shiddin Elena ana asarar ɗaruruwan jami'an tsaro FDS, ɗaruruwan dubayen al'umma suke rasa matsugunansu ta hanyar kore su da sha'anin tashin hankali ke yi sakamakon wanzuwar lamarin ta'addanci a cikin jihohin Tawa da kuma Tillabéri. To wannan abin ya tabbatar da maganar da muke yi na cewa an yi abin asha a Tasalatan. To har yanzu dai muna jira mu gani su waɗannan sojoji sun samu ƙarfin gwiwa su hito su ce a'a, lauyan su ƙarya ce yake yi, ko kuma ƙaƙa abin yake. Masu iya magana dai suka ce waƙa ga bakin mai ita ta daɗi. Lauyan shi da kanshi ya bayyana wannan magana yau a gaban kotun sai da yawo. Yanzu muna jira mu gani sojojin sun samu kuzari ko ƙarfin gwiwa ko zarumtaka na su hito su bayyana ma al'ummar ƙasa da 'yan uwansu jami'an tsaro da 'yan uwa da amannan arziki da iya da matayen waɗanda suka rasa rayuwarsu gaskiya na cewa lalle al'amarin Tasalitan ya faru, ko kuma a'a, ci gaba da shiru za su yi a cikin wannan al'amari. To an fafata. A nashi ɓangare lauyan da ke kare ita hukumar sai da yawo ya nuna cewa su waɗannan sojoji Ba su da hurumin ma su yi magana da sunan Jamhuriyar Nijar, kasancewa su ne suka taka doka, suka ci amanar ƙasa, saboda ko ba komai a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar, kihar da demokaradiyya babban laifi ne da kuma cin amanar ƙasa. Kenan hanya guda ce su jaye, su komo cikin hayyacinsu, su koma cikin barkokinsu, demokaradiyya ta komo, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya ci gaba da gudanar da mulki cikin gaskiya da adalci sakamakon yarda da amincewar da 'ya'yan Jamhuriyar Nijar suka yi mishi. Daga cikin hujjoji da dalilan da lauyan da ke kare ita ƙungiyar hukumar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ya bayyana cewa kamata ya yi sai kotu ta CEDEAO ta yanke hukunci a game da ƙarar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalansu suka shiga a cikin ita wannan kotu, wanda sanin kowa ne ranar 30 ga wannan wata na Nuwamba za a wannan zama na yanke hukunci a game da wannan shari'a. Kenan hukuncin da aka zartar sakamakon wannan zama na 30 ga watan Nuwamba shi za ya ba da hujjar cewa ya kamata ita wannan kotu ta saurari waɗannan sojoji ko kuma a'a, ba su da ma hurumin su shigar da ƙara da sunan Jamhuriyar Nijar, matsawar kotun ta yanke hukuncin cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum an zalunce shi ta hanyar hana mishi damar ci gaba da gudanar da jagorancin ƙasa sakamakon amincewar da 'yan ƙasa suka bashi. To da zarar ita wannan kotun CEDEAO ta yanke hukuncin cewa Bazoum ke da gaskiya, to wannan ƙara ta su waɗannan sojoji ta faɗi warwas, ta kwaɗa cikin ruwa. Maganan ma su shigar da ƙara da yawun Jamhuriyar Nijar ba ta ma taso ba, saboda ba su da wannan hurumi, kotu ba za ta amincewa da su ba. A ƙarshen ƙarshe dai shugaban ita wannan kotu ya yi abin nan nasu na jujoji, inda ya yi kalman nan da aka saba ji wajen jujoji, kotu a tashi a tahi sai ranar 7 ga watan Disamban shekara ta 2023 idan mai girma da ɗaukaka yarda. Har yanzu dai jujun bai karɓi buƙatar su waɗannan lauyoyi da ke kare waɗannan sojoji, har yanzu dai takunkumin yana nan. Adadin yara ƙanana da mata masu cikuna da kenan suna mutuwa, wannan dai duka laihinsu ne. Inda ba su yi wannan al'amari ba, wannan bala'i da ke faruwa a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar da bai faru ba. Ko a wajen yankin Jiratawa an ji labarin katsewar ruwa daga wannan dam na Jiratawa. A daidai wanga lokaci a iya cewa a wannan yanki na Maraɗi kaka ce ta kihi da sauran kayan lambu, kasancewar an buɗe dam yana kawo ruwa, mutane suna gudanar da sana'o'insu na kamun kihi. To zancen nan da ake, waɗannan al'amura duk sun tsaya cik. Duka dai in aka yi raskwana, ba komi ba ne ya jayo waɗannan al'amura marasa daɗin ji da gani sai wannan yunƙuri da waɗannan sojoji suka yi na karya lagon demokuraɗiyya ta hanyar ci gaba da garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, ƙarƙashin jagorancin babban dogarin fadar shugaban ƙasa wanda ake kira da General Tchiani. Sa'an nan a gefe ɗaya a iya cewa muryoyi na ci gaba da tashi, kasancewar an shiga halin gaba kura baya sayaki, inda ma'abuta demokuraɗiyya sai ƙara yunƙurarwa suke yi ta hanyar yin kiraye-kiraye da kuma shirye-shiryen nuna tarukan gangami domin bayyana matsayi da kuma ra'ayinsu da neman a sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da kuma iyalan shi. Gar amince cewa ranar 25 ga watan Nuwamban nan da muke ciki, ƙungiyar nan ta farar hula da ake ce ma FCR ƙarƙashin jagorancin wato Sule Umaru tana nan da ita da sauran ƙungiyoyi ma'abuta demokaradiyya suna shirye-shiryen yin wannan taron gangami ta hanyar hurdo da sanarwar cewa a maido da tafarkin demokaradiyya, a sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalin shi, kuma a ba shi damar ya ci gaba da gudanar da mulki a demokaradiyyance sakamakon yarda da amincewar da 'yan ƙasa 'yan Nijar suka yi masa na wa'adi na tsawon wato shekaru 5. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.